أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولعنة الدائمة على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله ba tare da bata lokaci ba, za ku kasance tare da ni ɗan uwanku Abba Garba Yusuf. To, kamar yadda masu saurare za su gani a title ɗin rubutunmu, mun ɗan rubuta cewa za mu ɗan yi tsokaci dangane da muƙabala da aka sanya tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da ba'adin malaman maja waɗanda suka haɗu a kansa, akan suna tuhumarsa da wasu zantuka waɗanda su a wajensu suka ɗauki waɗannan zantuka kamar ta janibinsu waɗannan zantuka ɓatanci ne zuwa ga janibin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sakamakon daddatse masa karatuttuka da suka yi. Aƙalla karatuttuka ne waɗanda sun ƙunshi kusan awa 3 da ya yi su. To, almuhim dai a nan mun ga yadda aka ta yawo da hankalin al'umma dangane da wannan muƙabala da ake ta ƙoƙari za a sanya ta, har ta kai ga an sanya ta. To kuma sai dai tsokacin da muke so mu yi dangane da wannan muƙabala, gaskiya in za a yi adalci, yanda ya kamata a ce an tafiyantar da wannan muƙabala ba haka ya kamata a ce an yi ba. Bisa shawara ce ga su waɗanda suka shirya wannan muƙabala zuwa ga ita gwamnatin Kano. A wajen wannan shirya muƙabala gaskiya ba a yi yanda ya kamata ba. Domin wannan al'amari al'amari ne babba, ba wai al'amari ne ƙarami ba, wanda ba ya taƙaita ba ne ba ga iya Najeriya. Duka sassa na duniya ana kallon wannan muƙabala. Kuma ita wannan muƙabala, kamar yadda a baya ake faɗin cewa yadda ya kamata a ce ta kasance, to sai kuma da muƙabalar ta zo kuma sai aka ga akasin haka. To tun daga yanayin yadda aka canja wa ita muƙabala ɗin salo, sai ya sanya mutane suke zargin cewa akwai makirci a cikin ita wannan muƙabala ɗin. Saboda da an ce za a yi wannan muƙabala ɗin a fadar mai martaba Sarkin Kano, an ce kuma za a gayyaci dukkanin wasu 'yan jarida da gidan rediyo, gidan talabijin, wanda za a yi wannan muƙabala ɗin nan online, za a yi ta kowa duniya ta gani. To sai ya zamto cewa kuma sai aka zo aka canja ita tsarin yadda za a gudanar da ita muƙabala ɗin. To kuma ita muƙabala ɗin, inda su al'umma abin da ba su gane ba shine a yayin da ake muƙabala ɗin sai ya zamto cewa za ka ga a dukkanin wasu masu watsa labarai, za ka ga kusan suna daga ɓangaren su waɗanda suke tuguman shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin ne. Kuma za ka ga duk labaran da suke watsawa suna tace abin da suka ga yayi daidai da abin da yake na ra'ayinsu ne sai su saki. Wanda ya kamata a ce a sakarwa al'umma full ɗin ita muƙabala ɗin su ganta yadda ya kamata. To sai ya zamto cewa hatta wasu hanyoyi da shi ake samun wani motsin shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin an samu an katse. Wanda kuma idan aka yi duba na bawan dangane da bawan Allah nan, dangane da irin tambayoyin da ake masa, wanda mu a gunmu mu muna kallon wannan kamar ba tambayoyi ba ne, kawai drama ce. Kuma ta wannan muƙabala ba yanda ya kamata a yi ta haka aka yi ta ba, domin mutane za su na yin kallon cewa ita wannan muƙabala kawai an shirya wani wasan kwaikwayo ne domin a yi wa al'umma wasa da tunani da hankali.
Ita wannan muƙabala ɗin ba wai mutane ne kaɗai waɗanda kawai 'yan saurara kawai su ji ba, a'a, akwai waɗanda su suna bibiyar wannan muƙabala ɗin ne a ilmance. Wasu suka ɗauko littattafai ne suna bibiyar dukkanin abin da yake wakana, musamman ɗalibai da kuma waɗanda suke malamai suna bibiyar dukkanin abin da yake faruwa. To sai zamto cewa muƙabala an yi ta kamar a ɓoye, ba a so ma wani abu ya fita dangane da muƙabala sai ta hanyar da ake da buƙata ta wannan muƙabala ɗin ta fita. To kaga mu abin da za mu ɗauka gaskiya wannan ba a yi adalci ba a nan wajen. Wannan shine musamman tun daga kan shi alƙalin, daga kan kuma su masu shirya ita muƙabala ɗin, ya kamata ya zamto cewa ne sun fito wa da al'umma tun kafin ma a zauna zaman muƙabalan ga akan abin da za a tattauna akan muƙabala. Ba wai a ɗauko maganganu a ce wai ya ce ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, akan abubuwan da ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To akan abubuwan da ya ce kaza, in ma a ce ya hakan ne kamar yadda kuka ce kaza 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 kaza, ya kamata ne a ce abubuwan, a ce ku kwamitin shirya wannan muƙabala ɗin ya zama cewa abubuwan da kuke tugumar bawan Allah nan akan yayi farici akan su, to ya kamata a ce ko a rubuce ne ko rubuta ga akan abubuwan da ake tugumar sa tun kafin ma a fara muƙabala ɗin, a yayin da za a gabatarwa da su al'umma masu saurare domin su san akan abin da za a tattauna. Ba wai sai da aka zo zaman muƙabala, hatta shi kansa wanda ake tuhumar sa din yana magana cewa shi bai ma san akan abubuwan da aka kawo masa ba, wanda ake magana cewa za a tattauna da shi a wanda sai a wannan wajen yake ake sanar da shi. Sannan kuma abubuwan da suka ɗauko daban akan abubuwan da shi kuma yake tunanin za su ɗauko daban. Ka gani? Sannan kuma wasu maganganu ne suka ɗan daddatso daga cikin irin maganganun sai ga dukkanin malami. Wannan usulubi ne na malamai. A dukkanin malami ko tafsir ne, malamai da dama za ga in suna yin tafsir, za ga wannan malami idan ya jawo aya, tafsirin da zai yi daban, wancan daban. Za ga akwai an samu iktilafi, an na samu saɓani. Za ga kuma hatta ko hadisi ne, za ga wani malamin in ya ɗauko akwai fassarar da zai masa daban, wancan ma wanda zai mata zai yi wa nan fassarar daban kenan. To amma sai ya zamto cewa a yayin da ya zamto cewa na zo da ni da kai a matsayinka na malami, ni malami, na ɗauko hadisi ne magana na ce ga akan yanda hadisin yake, kai ka ɗauko hadisin kai ma ka zo kai magana ka ce ga akan yanda hadisin yake. Sai zamto cewa a yayin da za ka yi magana akan wannan hadisin sai ka yi amfani da wasu lafuza wanda yake wannan lafazin da ka yi amfani da shi wajen yanda za ka yi ka buɗe yanayin shi hadisin, yanda za a fahimce shi, a gane, a fahimci inda aka dosa. A yayin da ka sako wasu zantuka sai ya zamto cewa maimakon a kalli ita asasin magana da kai, to ba za a ɗauke ta ba, za a duba dangane da ita asasin ita magana ɗin da kai ba. A'a, za dai a je a ɗauki wani lafazi da kai amfani da shi a cikin ita shi saƙon da kake so ka isar domin a ɓata ka, ko kuma a samu damar da za a kama ka a ce to shi ma wannan maganar da kai a cikin ita ma hadisin take ko kuma a cikin magana take. To nafsin wannan magana da na kawo muku kusa irin wannan nafsin abin da suka ɗauko masa a gun muƙabala. Ya kamata a dinga yin abu da hankali da tunani. Ka gani? Kamata ya yi ya zamto cewa maganar da ya yi dangane da hadisan da ya ɗauko yake bayani, shin akwai su ko babu su? To idan dai har akwai su, me ya kamata? Sai a je a duba hadisan da ya yi magana, shin yanda ya faɗe su haka suke ko ba haka suke ba? Shin dan ya ƙara wasu maganganu masalan na cikin yayin da ya yi tafsirin shi hadisin, ya yi bayani yanda hadisin yake, sai zamto cewa ya ɗan magana ya ce hadisin nan kawai ga abin inda aka dosa dangane da hadisin. Wannan ba shine abin duba ba. Shin shi kansa hadisin ya nuna ɓatanci ne ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Shine abin da ya kamata a duba. Idan har yayi, me ya kamata a yi? Sai a baranta wannan hadisin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkanmu muna ƙoƙari ne mu samar da yadda za a yi mu faɗakar da al'umma saƙon addinin Allah subhanahu wata'ala da saƙon da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isa zuwa ga al'umma.
Amma sai ya zamto cewa ta asubanci irin na malamai da son zuciya irin na malamai, kowa ba shi da wani abu da ya saka a ransa ko a zuciyarsa illa yaya za a idan ba mun samu bambancin ra'ayi tsakanin ni da kai, sai ya zamto cewa ba zan maka adalci ba, saboda ko ina ƙiyayya da kai, ni malami ne, kai malami ne. To makamin da zan yaƙe ka yanzu, tun da ka ɗauki rigar malanta ka saya, ni na ɗau rigar malanta na sanya, to na ga wasu abubuwa da kake samu na ci gaba, to ta yaya za a yi na don kwafar da kai? To wannan kusan adatan wannan ɗabi'a ce ta malamai. A yayin da malami ya zamto cewa Allah ya masa wata ɗaukaka, to idan ana so a kore wannan ɗaukaka tashi, sai a nemo wani abu wanda za a aibata shi da shi. Wannan ta hanyar da aka yi aka yaƙi wannan bawan Allah, har ta kai ga aka cin haka ta cimma ruwa, aka je ga aka kulle masa mahallansa inda yake darasi da inda yake sallah. Sun cewa da aka hana bawan Allah nan gudanar da dukkanin abubuwan da yake gudanarwa. Haka ne. Sannan bawan Allah nan ya fito ce a yi masa adalci. Shin abin da ake tuhumarsa, a haɗa su da waɗannan malaman da suka fito suka hau mambari ranar Juma'a, duk fuskokin waɗannan malaman ma'arufai ne, an san su, dukkaninsu an san su, fuskokinsu ba ɓoyayyu ba ne ba, kuma an san su kamar yadda suke ambata su cewa su hadimai ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ya kamata ya zamto cewa ya kasance su zama hadiman na hakikanin gaskiya, ba wai kawai hadimai a riga ba, sai a fito wajen in zuwa gun fadar shi ita gwamnati ne a iya zuwa a je domin yadda za a kulla makirci akan malamin da ba a ƙaunarsa. Wannan kuma bai dace ba. Abin da aka je aka yi wa bawan Allah nan kenan. Sannan kuma muƙabalar nan da aka fito, inda aka san akwai makirci a cikinta, ya kamata su malaman nan da suka hau mambari, akwai malamin ma da na ji ya fito na cewa a kashe shi kawai, a hukuncin da ya hau kansa a kashe shi. Akwai malamin da ya hau kuma ya ta yi wa mutane hayagaga, da an san su, ga bidiyoyi nan wanda suka sake a social media an gani. To amma waɗannan malaman da ya dinga ya bi ba wanda bai bibiya ba a cikinsu, waɗanda suka je suka kunna masa wannan wuta. Sannan da aka zo muƙabala, ba ɗaya daga cikinsu wanda ya zo, sai dai wakilansu, sai kuma shi wannan Dr. Sani Rijiyar Lemo ɗin nan da ya zo, wanda shi kansa a lokacin da wannan abin ya faru an yi fira da su daga cikin wani daga cikin yaransu a fejinsa wanda suke kiransa da Musa Asadus Sunnah. A fejinsa an yi fira da wannan wanda shi wannan Dr. Sani Rijiyar Liman, an yi fira da shi akan cewa ga abin da shi Sheikh Abdul Jabbar yake faɗi, ya fito akan ya ja ragaman muƙabalan nan da shi. Sai yake cewa shi ai su sun fi saninsa, saboda sun fi saurararsa da sanin dukkanin abubuwan da yake aikatawa. Ka gani? To ma'ana yana nuna cewa shi babu hannunsa a cikin wannan al'amari kenan. To amma su waɗanda suka zo suka ta haya gagana akan lamarin, babu ɗaya daga cikin su wanda ya fito. Sannan kuma shi sai zamta cewa sai da ƙarshe kuma sai aka sanya shi daga cikin waɗanda za su fito a yi zaman muƙabalan nan. Sannan zaman muƙabala ba haka muka san ana zaman muƙabala ba. Zaman muƙabala idan ya zamto cewa an tashi za a zaman muƙabala ne, kowanne akan ba shi dama ne dangane da abin da ya fito ya tara na hujjojinsa, ya fito ya baje su. Sannan kuma za a ba shi isassan lokacin da zai iya aiwatar da waɗannan abubuwan da ake tukumarsa. Bawan Allah nan abun muƙabalan nan ya je da littattafai aƙalla sama da 500. Idan adalci ake so a yi masa, littattafan nan ya ce kuma duk hujjojin da suna cikin wannan littattafan nan, me ya kamata a ba shi dama ya fito da littattafan da ya nuna ga abubuwan da ya gani, shin haka suke ko ba haka suke ba? Inda ya faɗa idan da akwai kuskure, sai ya zamto cewa sai a yi mai gyara a wajen. Amma ba a babbawan Allah nan ko littafi ɗaya ya buɗe ba daga cikin waɗannan littattafan. Ha gani? Me duniya za su ɗauka? Duniya za ta ɗauka cewa wannan dama an shirya wani abu ne dai dan ka a ce dai ana jin tsoronsa ne, ya zamto cewa aka fito aka yi muƙabalan nan da wani shirye-shirye da aka yi a kanta. Amma mu fa masu hankali ne, kuma mun san me muke, muna amfani da ƙwaƙwalwa ne. Na haka ba mu za a zo a ruɗa ba da wani maganganu ko da wasu surutai na daban.
Duk da mun ji daga cikin waɗanda suka fita, kamar shi Dr. Sani Rijiyar Leman ya fito yana faɗin wasu maganganu wanda maganganun nan ma ƙara tona a kansa asiri yake yi. Ha gani? Sannan dukkanin waɗanda aka ɗebo masa, idan ka cire shi Sani Rijiyar Leman, in ka cire sa ka kaf ɗinsu, babu ɗaya daga cikinsu wanda ma ya isa ya zauna da shi ya yi muƙabala da shi. Sai dai kawai dan dai fage ne na ilimi, shi an ce a fage na ilimi babu babba babu yaro. To kawai za a yi duba da wannan, kuma bisa tawadu'u nashi ya sanya haye da aka yi zaman nan. Inda ni ne shi, wallahi in ba waɗannan waɗanda aka ayya wanda suka fito suka kunna mun wutan nan ba a mambaransu na Juma'a, in ba su ba, ba da wanda zai zauna ne muƙabala nan da shi. Sannan bawan Allah nan hanyoyin kafar sadarwa na ɓangaren janibinsa wanda suke makusantansa, an ma ƙi barin ɗaya daga cikinsu ma wai shiga da kayan da zai zamto cewa wanda za su sanya za su dinga yin rikodin ɗin duk abin da yake wakana. A sai wanda kawai gwamnati ta tanada da su, kuma waɗanda suke na can ɓangaren duk su aka ba tikitin da za su shiga domin su je su ɗauki abin da ransu yake so. Ya kamata a ce inda gaskiya ake so komai ya kasance a yi shi domin Allah, mutum da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake so a tsarkake da kan wannan dattin da wasu suka tusa. Duk da mun san wannan abu ne wanda Banu Umayya ne da suka tuttusa waɗannan abubuwan a cikin littattafai, ba wai littattafan kawai ya ahli sunna din ba, a dukkanin littattafai akwai irin waɗannan matsalolin da ake samu a cikinsu. To amma me ya kamata? Ya kamata a ce duk abin da bai yi daidai da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, in dai adalci muke so mu yi wa kanmu, to ya kamata a ce mun baranta kanmu daga da waɗannan abubuwan. Gyara ake so a samar, amma wannan muƙabala in dai ba wai an zauna domin ba ne a samar da gyara a cikin ta, a duba aka kwarakwaran da yake magana ɗin a cikin littattafan. Ai a yayin da yake karatun, karatu da wanda yake yin sa akalla ya kai awa 3, kuma dukkanin waɗannan kurakuran yakan fito da su ne a cikin littattafan a yayin da yake muna gani a faifan bidiyo, a yayin da yake bayani dangane da hadisan da yake magana a kansu, waɗanda a kansu ne ya ce shi matsalarsa a nan take, a kan waɗannan take. To ya kamata a ɗauko waɗannan maganganun a duba a cikin littattafan nan, shin waɗannan maganganun kamar yadda faɗa akwai su ɗin? To idan akwai su, me ya kamata? Sai a yi ƙoƙarin a raba waɗannan hadisan daga cikin littattafai domin gyara ake, in dai gyara ake so a samar. Sannan kuma ita ma in ita gwamnatin Kano ita ma tana so ta samar da gyara ne a cikin al'umma, to abin da ya kamata ta yi kenan. Amma ba wai kawai da sun mu an zo an ɗan zauna an ɗan yi, an yi wata yar drama shikenan kawai an je an watsa duniya ai an yi nasara a kansa. To wallahi ba nasara aka yi ba, kuma wannan zaman shine ya ƙara tabbatar wa da duniya cewa wallahi bawan Allah nan shine ya nasara, kuma shine ya yi nasara akan dukkanin malaman nasu waɗanda suka aka turo wakilan. Domin tun daga lokacin da su waɗancan suka ƙi zuwa suka turo wakilansu, kai tun daga nan ya yi nasara a kansu. Sannan shi ma bawan Allah nan malamin ne yana fada ɗalibai waɗanda ɗalibansa sun akwai waɗanda sun fi ma ƙarfin wasu fuskoki da na gani a cikin wannan zaman da aka yi, waɗanda ko su sai sun kada waɗanda aka kawo wajen muƙabala ɗin nan. Amma saboda abin da ya kawai insha Allah dai sai dai a ce kawai an yi abin da za a yi dan ka a ce ba a yi ba. To wannan dai shine dai alayya ne. Yanzu insha Allah wannan dan tsokaci ne na yi dangane da muƙabalan nan, kuma ba wai na tsaya ba ne, wannan shine zamana na farko insha Allah. Kuma zuwa zama na biyu akwai wasu maganganu su ma wasu nukudodi da nake so na tattauna a kansu, amma sai na gama tarkisi a kansu insha Allah. A nan zan dakata, ina mai cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.